An yi wani zamani a kudu maso yammacin ƙasar Nijar ta yanzu inda aka samu wata shugaba ga al'ummar Azina Hausa da ake kira Sarauniya Mangu. Kalmar sarauniya dai kalma ce ta jagoranci da zarumta da ake siffanta shugabannin Lugu da ita. A ƙarƙashin mulkinta, Sarauniya Mangu ta jagoranci mutanen Lugu cikin nasara, martaba da kuma bajinta. Masarautar Lugu na ɗaya daga cikin masarautun Hausa masu daraja da kuma tarihi. Sarauniya Mangu ta yi fice sosai da hikimarta da zarumtarta da kuma sadaukar da kanta ga al'ummarta. A watan Janairu na shekara ta 1889, bataliyar dakarun da Faransa ta turo domin mallake yankunan tafkin Chadi ta ci gaba da tahiya tana mamaye sassan nahiyar Afirka ta Yamma har zuwa inda ta ci karo da Sarauniya Mangu, wacce ta daƙile wannan tahiya da manya-manyan mayakanta jajirtattu. Kwashi ba daɗin da aka yi a yaƙin Lugu, Faransa ta jiye ma jikinta kuma har abada ba ta manta gumurzun da ta sha ba a lokacin. Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 8 ga watan Nuwamba, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 6 ga watan Jumada Ula. A hali yanzu muna cikin daren Asabar 7 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da gidauniyar ceton ƙasa, inda kamar yadda kuka sani 'yan ƙasa na ci gaba da lunka ƙoƙari domin ba da gudunmawarsu saboda gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma da kuma ci gaban ƙasa. A ranar yau ɗin nan ma waɗanda suka ba da wannan gudunmawa zuwa ga hannun shugabar ita wannan gidauniya sun yi tsokaci kamar haka.
Mun zo mu ba da wanga kuɗi a gyara wanga école mu. Mu 'yan sixième A ne. Dukan mu za a gyara ma lakwal don dukan muke ciki. Mun ba da jikka.
Sunana Fata Abdullahi. Na zo nan ne in kawo gudunmuwa na Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Na zo ne in kawo abin da a karhina don mu samu a taimaka ma waɗanda ya kamata, insha Allah. Muna kira da mata da maza da yara, kowa ya diba abin da ake yi, a zo a sa hannu don mu gina ƙasarmu tare. Na kawo jika 2.
Yanzu dai kun gani yau groupement biyu ne sun kauce na gaban ku. Guda Tuni Bonse, guda Gaksine sunanta. Sun kawo nasu taimako ne. Gudunmuwa suka kawo na Fonds de Solidarité. Suka kawo don su kama ma 'yan Niger da shugaban Niger da har yanzu waɗanda suke yaki suna kullum sahiya daka, sayin daka, suna nan suna tare da mu, suna nan suna kiyaye muna abubuwan da bai kamata ba, mu kwanta lahiya, mu zamna lahiya a cikin kasan ga namu Niger. Sun ce suna ba da godiyan su, sun ji daɗi, suna murna, kuma har yanzu kuma suna roƙon Allah, Allah ya sa su ci gaba, Allah ya ba su ƙarhi, Allah ya ba su lahiya don su yi yaki, wanga yakin da sun kai don su ji daɗi. Kullum suna nan cikin alheri, don alheri da sun ka gani sun ka ce, dan ba su waɗi ba da kyau, sun ka ce alherin da sun ka gani shine ga likita nan lami lahiya, wanda ya tashi duk sai ka tai likita, kai magani ciwon da aka gare ka. Suka ce kuma gidajensu sun rushe, kullum gidajensu suna kamar ɗan sukari a cikin ruwa, sun rushe. Suka ce wai a Abdurrahman Tchiani, Allah mishi albarka, ya sausauta musu siminti ya koma jikka 55 ton. Suka ce wallahi har yanzu kowa ya sa ɗan gwangwanin shi cikin kuɗi, cikin ɗan gwangwanin shi da ya tara su samu bana insha Allahu in damuna ta kewo babu gidan da za ta haɗuwa kuma. Wallahi sun gode. Allah ya musu albarka, Allah ya ba su lahiya, Allah ya ba su karin yi, Allah ya kiyaye musu da abun da ba su so, Allah ya kaɗe hau.
Sunana Ibrahim Munkail ne, mai iya gadaje a nan Yamai, établissement Babicin ba. Na kawo taimako na a Fonds de Solidarité da abun da suke iya, suna nan yi, Allah kara musu. Kira da zan yi da abokan na menuisier su kawo nasu taimako don a gina kasanmu. Ba mu wani kasa in ba kasanmu ba.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Nuhu Sallau. Yau na zo saboda Groupement Islamique na Koha. Mun kawo wake tiya 18, shine abin da muka kawo.
Na mu taimaka ma ƙasanmu. Mun san mun ba hannun ƙwarai da za su yi aiki mai albarka da shi, za su kai ma marayunmu, za su samu abinci. Kenan ta yanda muka iya taimakon mutane ne, duk wanda kake iyawa, ko mutum guda ne za a taimako da abin da kai ka kawo, ka dai taimaki wani wanda ba kanka ba. Mu tuna da junanmu, shi yasa mu ma muka kawo namu. Gashi nan kwano 18 ne, kuɗin shi ya tashi jika 13 da rabi.
A ci gaba da labaran, sai mu isa zuwa jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez Ibra Bulama Isa tare da rikiyar mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru da kuma sauran wato manya-manyan jami'ai na bariki da kuma na gargajiya da ke cikin yankin sun gudanar da wata ziyara a yankin unguwar Tagares, inda wato jama'a suka mamaye wuraren hilin jirgi na Manu Dayak da gine-gine. Gwamnan ya je ne don gani da ido da kuma ɗaukan matakai saboda kuɓutar da wannan hilin jirgin kada a je a mamaye shi baki ɗaya. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da abokin aikinmu Abubakar Muhammad Morfi ya aiko mana daga Agades.
Wannan magana ta tabbata hakika na tashin al'ummar wani sashe na unguwar Tadirsa a nan garin Agadas, waɗanda suka riga suka gina gidajensu a cikin wani hili mallakin hilin sabkar jirage Manu Dayak na garin Agadas da ke cikin marabba'in kilomita 4 da 600 na metir. Tabbatuwar wannan magana ne ta saka gwamnan jihar Agadas Birgediya Janar Ibra Bala Ma'isa tare da rakiyar Sultan na Ayir Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, sauran shugabannin bariki da ma na gargajiya da shugabannin jami'an tsaro na jiha gudanar da wata ziyarar gani da ido hilin adadin yawan inda al'umma suka riga suka gina gidajen nasu, wanda ɗaya bin ɗaya har gidaje 700 da 'yan kai, tare da samun hilayen gareji daban-daban waɗanda suka cike wannan wuri. Wani sashen kuma suka kai ziyara a wani hilin na mallakin barikin sojoji da al'ummar nan ma suka yi ƙoƙarin ginewa, tare da yi ma al'ummar da ke zamna a wannan wuri albishir da cewa da'ira ta samu wuri na musamman don ba su komawa ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum. Bayan kammala wannan ziyara, mai girma Sultan na Ayir Alhaji Umaru Ibrahim Umaru bai kasa a gwiwa ba, yana cewa:
Kira da za mu mutane, kamar yadda ya ce, wuraren da ya kamata suna cikin aéroport, wanda ke gina su ya kamata su tsaida gina, domin akwai wuri da hukuma ta tanada da ya kamata a maida su a can wurin. Muna kira ga kakkausar murya ga mutane da su gane da filin jirgi na Agadez ya kai matsayin filin jirgi na duniya, international kenan. Wuraren shi da ke gare shi ya nemo su, ya kamata mu samu zuciyoyin ruwan sanyi, mu bi ka'ida, mu bi dokoki, domin wannan filin jirgin shi ma ya bi cikin doka. Bayan shi mun zo filin jirgi na soji, shi ma muka tardo shi ma mutane ga su nan a yanzu da muke nan ana gina cikin shi ba cikin ka'ida ba. Shi ma ya kamata wanda suke wannan ginin su tsaida domin a bi ka'ida, su ma a sa su cikin rukunin wanda suke, su ma a maida su inda ya kamata a maida su, domin kowa ya samu inda yake nan ne wurin zaman shi, ba cikin wurin da ba nashi ba.
A maganar da ake, tuni dai kamfanin da aka baiwa alhakin gina kewayen hilin jirgin na nan garin Agadas ya soma gudanar da aikinsa, wanda yanzu haka ya soma gudanar da yin katanga tsawon kilomita 1 babu 'yan kaɗan, tare da fitar da sanarwa ga dukkanin magidantan da wannan katanga za ta bi a cikin gidansu da su yi ƙoƙarin ficewa nan da watan Nuwamba don baiwa wannan kamfani da aka ba kwangilar gudanar da ayyukansa, kamar yadda suka yi yarjejeniya bisa takarda tsakaninsu da kamfanin hilin jirgi Manu Dayak na garin Agadez.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan wa'azin ƙasa wanda haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci na Raida suka kira a nan babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Ko menene dalilin kiran wannan wa'azin, kuma waɗanne irin maudu'ai aka tattauna a kai? Ga dai ƙarin bayani ta bakin Sheikh Hassan Khalid, ɗaya daga cikin manyan malaman wannan ƙungiyar.
Maksudin wannan taro namu dama maksudi ne wanda ya ɗan jima tun da aka yi juyin mulki le 26 juillet passé, da muka nan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ƙungiyoyin ga namu guda takwas masu suna Raida. Mu ne muka haɗa kai, muna da amakin, muna da wurare waɗanda muke kiran 'yan ƙasa zuwa ga mu sanar da su, mu tayar da su daga barci, domin gyangyaɗi ya same mu kwanaki, domin halko mun taso ne domin waɗanda suka yi barci su tashi, waɗanda suke gyangyaɗi su tashi, mu dawo ga tsohon aikin nan namu da muka fara tun bayan juyin mulki, da anka fara yin addu'o'i saboda ƙasa da 'yan ƙasa, Da addininmu kuma. To bisa wannan turba na muke yanzu kuma muna sanar da al'umma da ƙwai da ƙwarƙwatarsu duk inda suke, su ji mu da kyau, muna kiransu da babban murya, su gane cewa wa'annan maƙiya namu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da su, ya raba mu da su, suka bar muna ƙasanmu, to kada ku yi zaton kamar sun tafi fa. Ba su nesa, kuma ba su bar wannan dubaru nasu ba na makirki, duk suna gayi. Kenan a dawo ga alƙunutu kin da an sani, da yi ma ƙasa addu'a, da sa Alƙur'ani gaba a karanta shi, a nemi tawassuli da karatun Alƙur'ani, a roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah dawamar da wannan mulkin. Kamar wanda muke jinjina musu suna jinjina muna, muna jin su suna jin mu. Dan radda muke a ɗan ƙaramin wayon da mun kai ba mu samu mulkin da, ba mu samu ma'aikantan da suka yi hulɗa da malamai, suka nemi shawaran malamai, suka ɗauki ra'ayin malamai kamar wanga régime, kamar wannan mulkin. Don haka muke sanar da 'yan ƙasa duk inda suke. In an ka ce ai ma addu'a, ai ma ƙasa addu'a, su ce to ai ka san ba mu karatu ba. To yanzu dan Allah, misali ne za mu yi mutum. Idan kana ɗauke da kaya haka kake tahe, sai wani yaro ya ɗauke ka, ya amshe ma kayan nan, kaya ma kai gida, me za ka ce? Addu'ar da za ka ce mai, ba Larabci na za ka ce kai Allah ya sanya maka albarka, Allah shi ma kaza na alheri zalla ko. To shine addu'a, abin da ake nufi da addu'a, ka roƙi Allah da lafazin da ka iya ma. In Larabci ne, in Hausa ne, in Zabarmanci ne, in Kanuri ne, in Fulatanci ne, kowane yare ka roƙi Allah da sarki, in ka ɗaga hannayenka, Allah na jin ka, ya fi kowa jin yaruka. Kenan a yi amfanin da yaren da an ka iya, a roƙi Allah Maɗaukin Sarki ya dawwamar da wannan mulki, sannan kuma ya ba mu kwanciyar hankali. 'Yan ƙasa su jiya muna kiransu babban murya su tsaya bisa addu'a. Babban makasudi abin muke so gare su addu'a, su ci ƙasar ga da addu'a. Wanda maƙiyan nan addu'a ce ya kore su, kuma addu'an nan a dogara gare shi, a doge, ai zai sai illa masha Allah.
Da fata Allah Maɗaukin Sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lafiya, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu, Zulha Gambo na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.